الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3, a kuma wannan wato ainihin darasi namu da muke gabatarwa wanda aka yi matakin garkuwar musulmi, musamman kasancewar ana karanto ababen da muke tattaunawa a kai waɗanda suke da alaƙa da zikirin Allah da addu'o'i, musamman abin da ya zo a cikin littafin Hisnul Muslim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba za ku manta ba, wancan karam mun tsaya akan zikirori da suka zo daga annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suke tattaunawa dangane da wato tahiya da abin da ya biyo bayanta na addu'o'i waɗanda mutum zai yi kafin ya yi sallama. To bayan mutum ya yi sallama ya kammala sallah kenan, to nan ma akwai zikirori da addu'o'i da suka tabbata daga bakin annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, waɗanda bibiyar su da kuma ƙoƙarin yin siyan da suka zo a nassi yana daga cikin abin da zai ƙara ma rayuwarmu albarka, ya sa ayyukanmu su zamo karɓaɓɓu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kai tsaye, 'yan uwa musulmi, za mu tafi zuwa ga wato zikiri, zan iya cewa kusan nau'in zikirori na 25 a cikin wannan littafi, sannan kuma jerin gwanon zikiri na 66 bisa ga yadda muka taho da su a wancan lokacin. Idan Allah ya kaddara mutum ya kammala sallah, ya yi sallama, ɗaya daga cikin sigogi guda huɗu suka tabbata, ko dai assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da dai sauran waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan mutum ya kammala wannan, to ana da buƙatar ya shagaltu da zikirorin Allah. Daga cikin waɗannan zikirori akwai faɗar astaghfirullah so uku, bayan mutum yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ko assalamu alaikum kamar yadda ya zo a cikin wata riwaya. To bayan mutum ya kammala wannan, kai tsaye mutum zai fara astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Wato ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah. To sannan mutum ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma, ya Allah, anta salam, kai ne aminci, wa minka salam, kuma daga gare ka ne ake samun aminci. Sannan tabarakta, albarkokinka sun yawaita, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abucin girma da kuma karramawa da girmamawa. Mutum zai faɗi wannan. Sannan mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Mutum zai karanta wannan, wato cewa babu abun bautawa bisa ga cancanta sai kai ya Allah, sannan ba ka da abokin tarayya, wato shi Allah maɗaukin sarki baya da abokin tarayya, sannan mulki gaba ɗaya hannunsa yake, sannan gare shi godiya take, sannan shi mai iko ne akan dukkan komai. Sannan mutum ya ce la haula wala quwwata, wato babu wata dabara, babu wani ƙarfi illa billahi, sai da ainihin ƙarfin Allah da kuma dabara daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan mutum ya sake cewa la ilaha illallah, babu abun bautawa bisa ga cancanta sai Allah. Wala na'budu illa iyyah, ba ma bauta ma kowa sai shi. Lahun ni'matu, dukkan wani dangin ni'ima wato gare shi yake, babu wanda ke yin ni'ima ke ba da ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, babu abin da za ku samu da dangin ni'ima face daga wajen Allah yake. Walahul fadlu, sannan kuma dukkan wani dangin falala, wato wani abu ne wanda Allah zai ba mutum ɗoriya akan abin da yake yi na ayyuka na lada, wato irin garaɓasa da za a samu sakamakon aikata wasu ayyuka bayan lada ta asali, to wannan shi ma gaba ɗaya daga wajen Allah yake. Sannan walahu sana'ul hasan, Allah shi kaɗai ke da yabo wanda yake kyakkyawa. Sannan mutum ya sake cewa la ilaha illallah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Mukhlisina lahu din, muna masu tsarkake addini zuwa gare shi, muna masu yin addini dan Allah, dan neman yarda Allah. Sannan walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ki. Wannan shi ma zikiri ne daga cikin zikirorin da ake so bawa ya ambata a wannan wuri bayan gama sallah. To bayan waɗannan sai mutum ya zo ya ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Sai mutum ya cike da la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato mutum zai faɗi wannan subhanallah, wato tsarki ya tabbatar ma Allah, haka za ka yi ta maimaitawa har sau 33, kada ka ƙara kada ka rage. Duk da dai cewa akwai riwayoyi da suka zo cewa akan faɗi goma goma, wasu riwayoyi sun zo da 11 11, bisa ga abin da ya zo daga annabin rahama annabin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma dai ana so mutum ya tsaya ga abin da ya tabbata, kada mutum ya yi ƙari, sai dai ragi ɗin in ya koma ga waɗancan riwayoyi. To sannan mutum ya ce walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Zaka nanata wannan hasso 33, kowanne 33, na farko 33, na biyu 33, na uku 33. Sannan cikon 100 ɗin sai mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan baya ga wannan sai mutum ya karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sannan sai mutum kuma ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Waɗannan mutum zai karanta su haka bayan kowace sallah daga cikin salloli na farilla. Kuma waɗannan surori akan so mutum ya karanta kowace da bismillah. Za mu ga dukkan sun ƙunshi abubuwa da suke da alaƙa da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Tun daga ma zikirorin farko, istighfari ne, kaɗaita Allah da bauta, nuna cewa shi ke da rububiyya ta ɓangaren mulki, shi ke da rububiyya ta ɓangaren iko akan komai. Sannan babu wani ƙarfi, babu dabara da bawa yake da shi sai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mutum ya zo ya tsarkake Allah, ya yi godiya ga Allah, ya girmama Allah. Sannan baya ga wannan mutum ya ƙara kaɗaita Allah, sannan mutum ya karanta waɗannan surori. Waɗannan surori, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda za mu jijji nan gaba insha Allahu ta'ala, suna zuwa a wurare daban-daban kuma suna da nasu tasiri na musamman. Kaga dai sura farko tana ƙunshe da tsantsar tauhidi, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira ta 1/3 na Alƙur'ani, cewa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran, tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani. Ba ana nufin wanda ke son sauka Alƙur'ani ya je ya karanta qul huwallahu sau uku ba. Ana so dai a nuna maka cewa ɗimbin ilimin da Alƙur'ani ya ƙunsa, to qul huwallahu ta ɗauki 1/3 na wannan ilimin, domin sura ce da aka kira ta suratul ikhlas saboda tsabar wato abin da ta ƙunsa na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta.
Kaga dai da farko an ce Allah shi ɗaya ne. Ahad da aka ce ba a ce wahid ba, domin da aka ce wahid za a samu ainihin wato isnan da salasa da arba. Wato idan aka ce wahid ɗaya kenan, za a iya samun na biyu da na uku da na huɗu. Amma sai aka ce ahad, kamar ka ce tilo, abin da bai da na biyu. Allah kaɗai ke da wannan. Sannan Allah yana da sifa ta as-samadu. As-samad yana nufin wanda bai da buƙata zuwa ga kowa, kuma kowa na da buƙata zuwa gare shi. Sannan Allah bai haifa ba, sannan babu wanda ya haife shi, sannan babu wani wanda yake daidai da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ashe wannan ya nuna maka ba ƙaramin ganganci ba ne mutum ya zo ya daidaita kanshi da Allah, ko kuma wasu masu riƙa da'awar cewa akwai wani mutum wanda da an faɗi wannan sura shi take nufi. Wannan ganganci ne da ƙoƙarin shiga cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu. To baya ga wannan sai kuma mutum ya nemi tsarin Allah, abin nan kamar tawassuli ne. Kana ina neman tsari daga ubangijin, wato da ubangijin ainihin wato safiya, shine alfalak, daga sharrin duk abin da ya halitta a cikin wannan duniya, ko ma ba a nan duniya ba, duk dai sharrin abin da Allah ya halitta, in dai abin yana da sharri to ka nemi tsari daga gare shi. Sannan wa min sharri ghasikin idza waqab, daga sharrin ghasik, wato dare idan yayi duhu. Dare in yayi duhu akwai sharrora da yawa waɗanda suke bayyana a cikin shi, waɗanda sun ɓoye duk wani mugu a cikin dare, duk wani wata fitina a cikin dare, duk wata matsala cikin dare, to ka nemi tsarin Allah daga wannan. Sannan ka nemi tsarin Allah daga sharrin annafathati fil uqad, mata masu tsafe-tsafe waɗanda suke yin tsafi suna busa wato ainihin a cikin kulle-kulle na tsafi, su ma ka nemi tsarin Allah daga gare su. Sannan ka nemi tsarin Allah daga mai hassada idan ya yi hassada. Nan ma malamai suka ce akwai hikima. Me yasa ba a ce sharrin mai hassada ba? A mai hassada kawai ana neman tsari daga gare shi, a'a, lokacin da ya hassada. Sannan baya ga wannan zaka nemi tsarin Allah wanda shine ubangijin mutane, mai mulkin mutane, abun bautar mutane, daga sharrin mai wasuwasi alkhannas, wanda yake ɓoyewa, shine shedan. Sannan wanda yake yin yake sanya wasuwasi a cikin kirazan mutane, daga cikin mutane yake ne koko daga cikin aljanu. Wannan zikirori ne waɗanda suka tabbata daga annabin rahama annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokacin wannan shiri ya ƙare, sai ku bi mu insha Allahu ta'ala a shiri na gaba don ci gaba da jin zikirorin da suka zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a wannan bagire. Sai in ce da mu kafin wannan lokacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.